Malam, akwai wasu abubuwa da suke taimakawa wurin faruwar wasu abubuwa na kaucewa da musamman a ɓangaren mata. A makon da ya gabata mun yi darasi akan wasu wani ya turo da saƙo ya ce a bashi shawara matarsa ba ta iya biya masa buƙata. Lambar da ake turo mana da saƙo domin makaranta wa malam ya ce 08037011169, 080370111. Sai ce a bashi shawara. To a lokacin gaskiya an bashi shawara. Muna sakin wannan bidiyo din cewar ga korafin da wani magidanci yake yi ga matarsa, wanda gaskiya wannan ba kasafai ne ake ma samun shi ba. To sai mata, mace ce ni ta farko ma ta fara commenting a wuriya take cewar to malam, su fa mazajen da ba sa iya biyan buƙatar matansu. Cikin shugabannin mu har a nan gidan nan akwai ɗaya daga cikin wanda ce malam akwai tambaya, ka yi tambayar nan a ba da amsar ta, tana jiya jiya ke ƙara min matin ni ce yau ma ya turo man da sako ɗin dan kar in manta, cewar a yi magana akan su fa mazaje waɗanda su kuma ba sa iya biyan buƙatar matansu. Domin malam, rashin iya biyan buƙata ta iyali ɗin nan da yawa tana daga cikin abin da ke jefa mata ko a wurin aiki ko wani abu su karɓi wani tayi saboda rashin abin daga asali. Malam, me kake so ka ce game da haka?
A'a, wato wannan matsala ba yadda za a yi a nemi ba haramun hujja.
Na'am.
Haramun bai da hujja. Mata suna da bambanci da namiji. Namiji shi sha'awar shi yawanci da ido ne gani.
Na'am.
Su kuma mata ba gani ba ne sha'awar su, ba sa ganin namiji wai suna sha'awar shi jinsiyyan na hanyar abun nan. Mu'amala nan ne ta wurin mata. Wannan ilmanci an tabbatar da shi. Shi yasa macen da Allah ya jarabe ta da miji, wato wanda yake innin shine bai da mazakuta gaba ɗaya kakaf, bai da mazakuta, to an ba ta zaɓi. In ya zama mace ce sha'awa, tana da sha'awa, ko ki tsaya da shi in kina iya hankuri, domin wasu matan na iya hankuri. In ba ta iya hankuri kuma ko da shi ya ƙi sake ta, tana da hujja wurin alƙali a ba ta takardar su rabu. Ta rabu domin ta samu wanda ke yana lafiya. Allah ya ce wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi. In suka rabu domin wannan dalili na shari'a, kowa Allah zai bashi wanda ya dace da shi, shi ma zai iya samu wata wadda bata damu da abun ba, wani ita kuma za ta samu abin da ya damu. Amma ta ce wai don mijinta ta same shi yana da rashin lafiyar mazakuta wai shi ya tura ta, wannan shari'a ba za ta ɗauki wannan dalili ba. In kuma mutum ne bai da ƙarfi sosai, to dama Annabi alaihi salatu wasalam abin nan wasiya da ya ma maza cewa duk mai saduwa da iyali lokacin da ya biya tashi buƙatar, to ya jira, kada ya ce rabu da ita, ya jira. Cikin wannan jiran nan to insha Allah za ta iya samun biyan buƙata. Haka kenan namiji yana iya biya mace buƙata, ba wai lalle sai jiran nan da abubuwa dai wanda yake zai iya, za ta iya samun biyan buƙata.